Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 14, a yau insha Allah za mu tashi babi na 15. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da bata san lokacin da ta fashe da wani gegetaccen kuka na tashin hankali ba. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Saura kaɗan su tiyarin ya ƙwace daga hannun Hamza saboda wata muguwar tsorata da yayi. Da sauri ya gangara gefen hanya ya yi fakin a gegece, ya waiwaya yana duban Hidaya, wadda ke gursheƙen kuka kamar me. Tana jin ya tsaya da motar ta ɗago kanta, fuskar ta kace-kace da hawaye. Da hanzari ta ɓalla murfin motar ta fice da sauri tana kuka. Kawai ji ta yi ta fara tafiya har da ɗan gudunta ba tare da ta san inda za ta ba. A ruɗe Hamza shi ma ya ɓalla murfin ɓangaren sai ya fita daga motar. Da hanzari ya taka bi ta yana kwala mata kira. Ina Hidaya, kuka kawai take tana tafiya da ɗan gudunta. Babu waiwaye. Hamza bai san lokacin da ya taka da gudu ya bi ta ba cikin tsananin tashin hankali. Da ƙyar ya cin mata ya sha gabanta, ta kauce tana ƙoƙarin sake tserewa. Ganin haka sai yayi abin da ya jima bai yi ba tunda ta soma girma. Wato ya riko hannunta cikin wani yanayi na rudewa da gigicewa. Cikin wani irin nishi yake faɗin, "Me ya haka ne Hidaya, ina za ki ne wai?" Fiske hannunta sai tana ƙoƙarin juyawa cikin kuka. Ya rantsa idanuwansa yana jin kamar ya faɗi. Cikin dauriya ya sake damƙe hannunta ƙaƙam ya ce, "Kar ki ba mu wahala Hidaya, jikina babu ƙwari, zan iya faɗuwa wallahi." Sai lokacin ta iya kallon sa, idanuwanta tamkar gauta don jan da suka yi. Jikinsa ya kama rawa, tsigar jikinsa na miƙewa. Ganin kalar idanuwanta, girgiza mata kai yayi sai ta sake fashewa da kuka. Bai yi aune ba kuma ya ji ta faɗa jikinsa tana goga kanta a ƙirjinsa tana gurshen kuka. Hamza ya ji wani bala'in tausayinta da tausayin kanta. Da ƙyar ya iya ɗago kanta ya girgiza mata kai. Ya kai hannu ya share mata hawayenta, yana so ya yi magana amma ya kasa. Hannunsa ya ja kawai suka nufi gun motarsu, har lokacin Hidaya na kuka mai sauti da shashsheka. Suna shiga motar ya kulle ƙofofin don makar ta sake yunƙurin fita. Ya juya yana kallon ta, duk idanuwansa sun zurma saboda tashin hankali. Kansa kamar ya fashe, da ƙyar ya iya yin jarumtar magana. "Don Allah ki yi haƙuri Hidaya, na yi miki katsalandan cikin rayuwarki wajen ba Khalil ke ba tare da yardar ki ba. Wallahi Hidaya, Khalil na da wani matsayi gare ni da ba zai taɓa misaltuwa ba. Duk wani abu da na zama ta silar Khalil ne. Ya yi min komai a rayuwa, ba zai iya neman wani abu gare ni na hana shi ba. Na yi masa wannan alƙawarin ne saboda ina tunanin na isa da ke." A wani irin sulo Hidaya ta ɗago ta zuba wa Hamza idanuwanta. Da sauri ya sunkuyar da kai, ba zai jure kallon idanuwanta masu cike da abubuwa ba. Cikin wata murya mai cike da rauni ta fara magana, har lokacin tana hawaye. "Yaya Hamza, tabbas ka isa da ni kuma ka isa ka sa na aikata komai ko da kuwa zuciyata ba ta son hakan. Matuƙar dai abin bai saɓa wa Allah da manzansa ba. Yaya Hamza, ba wai ina kuka ne don ka mallaka wa Uncle Khalil ne ba. Ina kuka ne saboda cutar da zuciyata da taka zuciyar da kai. Cuta mara warkewa har abada. A yau zan faɗa maka abin da ban taɓa faɗa maka ba. Yaya Hamza, ina son ka, ina ƙaunar ka, ina burin na zama matarka. Na fara son ka tun ban san menene son ba. Na rayu da ƙaunar ka a zuciyata ta yadda babu wani ɗa namiji da nake gani sai kai. Ni na daɗe da gane cewa kana tsananin sona, amma ban sani ba ko kai ma kana kyamar auren mace irina ne, wadda take da matuƙar rauni da cutar da maza ke gudun mata masu irinta, mara asali wadda mahaifiyarta ta guje ta tun daga yarinta." Cak Hidaya ta tsaya da maganarta saboda wata muguwar tsawa da Hamza ya daka mata, wadda ta so tsinka mata hanjin cikinta. Ta rintsa idanu da ƙarfi, ganin ya ɗaga hannu yana shirin kai mata mari a fuskarta. Sauke hannun sai ya bai mare ta ba, ganin yadda ta tsorata, musamman da ya kasance bai cika yi mata tsawa ba. Sai dai yau ta matuƙar ɓata masa rai akan munanan kalaman da ta danganta kanta da su. Fuska a ɗaure a fusace yake wani irin kallon ta ya ce, "Idan har kika sake ambatar kanki da wannan munanan kalaman, ranki zai ɓaci. Domin zan iya dukan ki wallahi Hidaya."
Wani irin hargitsewa kwakwalwarki ta yi har kike faɗin wannan kalaman? Cikin fitar hayyaci ta ce, "Yanzu yaya Hamza, faɗar gaskiyar da na yi shine alamun hargitsewar ƙwaƙwalwa? Ƙarya na yi? Shin ba ka so na ɗin ne, ko kuma za ka rantse babu burbushin sona a zuciyarka?" Ya wani kau da kai cikin dukan zuciya ya yi magana a hankali. "Kin taɓa ganin inda yaya ya ƙi ƙanwarsa? Faɗin ina son ki ko ba na son ki ai gidadanci ne, Hidaya." Ta girgiza kai cikin hawaye. "Kar ka kubcewa magana ta, yaya Hamza, ka gane abin da nake nufi. Ba irin wannan son ba, so na soyayya, so na aure nake nufi, yaya Hamza." Ya yi mata wani kallo da ya ƙara hargitsa ta, sannan ya kawar da kai ya ce, "Ni da bakina na taɓa furta miki cewar ina yi miki irin wannan son ne? Ko baka furta ba, idanuwanka sun fallasa ka. Fuskarka ta nuna ka, labarin zuciya a tambayi fuska. Ni na san kana sona, in kuma ba haka ba ka rantse cewar baka sona." Ya daga mata hannu yana dafa kansa, da ƙyar yayi magana. "Filis Hidaya, mu bar maganar nan, ko ina son ki ko bana son ki, abu ɗaya kawai na sani shine ba zan so kaina domin na kuntatawa wani ba. Wani ma kamar Khalil, muddin ina da yadda zan yi to zan yi domin na sa masa farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Don haka mu rufe maganar nan iya ni da ke. Ba na son wani ma ya ji ta. Khalil da ke ya dace, kuma insha Allah zan yi iya ƙoƙari na domin ya zama miji a gare ki, sai dai kuma idan kin watsa min ƙasa a idanuwana, kin ki amincewa ne." Hidaya ta yi wani murmushi na takaici, ta goge hawayen ta tsaf, ta kalli Hamza ta ce, "Allah kar ya nuna min ranar da zaka bani umarni na ƙetare shi. Tunda har ka zaɓi farin cikin Khalil akan farin ciki na da naka, shikenan yaya Hamza. Ni kuma na amince zan maka biyayya, zan auri Khalil ko da ba shi zuciyata take so ba. Zan zauna da shi har na rabota da soyayyarsa." Wannan magana ta tara ma'anoni kala-kala a zuciyar Hamza, wanda ke son sadaukar da farin cikinsa akan abokinsa Khalil. Khalil ɗin da ya nuna masa so iya so, ya gwammaci ya ɓata da kowa akan Hamza. Shi yasa yake son sakawa Khalil da gingimemiyar sadaukarwa. Da ga wannan maganar Hidaya bata sake cewa komai ba, illa mai da kanta da ta yi jikin kujera ta kwantar. Sannan ta rinsa idanuwanta tana ta ambatan Allah a ranta ko za ta ji salama. Hamza kam da ƙyar tashin mota suka fara tafiya. Kwakwalwar kansa gaba ɗaya ta tushe, burinsa sai isa gida ya samu ya kwanta ko zai samu natsuwa, amma tabbas yana cikin tashin hankali. A maimakon Umma ta ga sun dawo cikin farin ciki, sai ta ga akasin hakan. Dukkansu a hargitse suke. Hidaya tun da ta shige ɗaki ta kwanta ko motsin ta Umma bata sake ji ba. Haka ma Hamza, wanda ya shige ɗakin sa ya kwanta lamo yana jinyar zuciyarsa. Mamaki ya shi Umma, sai ta tambayar Hidaya ko wani abu ya faru ne. Amma Hidaya ta kafe akan babu komai, kawai kanta ke ciwo. Umma dai ta san ba haka ba ne, amma ta ƙyale ta da faɗin idan ta yi tsami ai za ta ji. A daren ranar Khalil ya addabi Hidaya da turo saƙonni na soyayya, wai ya kasa zaune ya kasa tsaye tunda har yanzu bai ji amsar ta ba. Ta taimaka wa numfashinsa da zuciyarsa ta bashi amsa ko zai samu ransa ya kai safiya a jikinsa. Ita Hidaya ma gaba ɗaya abin ɗaure mata kai yayi. Ganin yadda lokaci guda Khalil duk ya rikice mata, kalaman ƙauna da soyayya kamar an masa gori. Sai ya zazzago mata su yake, ta rasa da wani abu ta burge Khalil ta ƙayatar da shi, har yake mata wannan son. Ya fi ta kyau, ya fi ta asali, ya fi ta kuɗi da ɗaukaka. Ga ta nakasasshiya mai fama da ciwon sikila da maza ke gudun mata idan suna da shi. To ita kuwa menene abin so a tare da ita? Da ta zurfafa wa zuciyarta tunani, sai kawai ta ga dacewar amsawa Uncle Khalil ƙudurinsa. Ko domin yadda ya kawar da kansa wajen hangen ita ɗin ba kowa bace face 'yar tsuntuwa mai larura. Amma ya runtse idanuwansa daga hakan ya zaɓo ta cikin dubban mata da suka fita komai. Sannan kuma ya kasance zaɓin yaya Hamzan ta, Hamzan da take jin sa cikin kwakwalwar zuciyarta. Tana gama yanke shawara da zuciyarta, ta ɗauki wayarta ta rubuta wa Khalil gajeren sako wanda ke bayyana amincewarta ga soyayyarsa da bashi amanar kanta gaba ɗaya. Tana turawa ta kashe wayar ta cilla ta ƙarƙashin filo, don ta san muddin Khalil yayi katarin ganin wannan saƙon to ba zai bar ta ta huta ba. Zai iya kaiwa har wayewar gari yana yi mata sambatun soyayya. Wani kuka mai cin rai ya taho wa Hidaya, ta cusa kanta cikin fulo ta dinga kuka da hawaye. Tana jin ciwo a zuciyarta. Ciwon sanya ya Hamza wanda ta tabbatar a yanzu ya yi mata nisa. Haka ta shafa tsawon daren babu bacci sai kuka da ciwon ƙirji. Da asuba bayan sun yi sallah ita da Umma a gida, Sai Umman ta waiwaya ta kalle ta ta ambata sunanta. Hidaya ta amsa a hankali, muryarta duk ta dusashe tsabar kuka. Idanuwanta kam sun kumbura santun. Umma ta girgiza kai ta kura mata idanuwa ta ce, "Nayi na yi ki faɗa min abin da ke faruwa kin ki ko? Duk da na san baki cika tattauna matsalar ki da ni ba, amma ya kamata na san wannan. Domin na hangi tarin damuwa a tattare da ke Hidaya. Ba ma ke kaɗai ba, har da yayin naki shi ma na hangi damuwa a tattare da shi. Amma dukkan ku kun ki faɗa min damuwar ku a matsayina na mahaifiyarku. Jiya ina ji kwana kika yi kina kuka babu bacci. Shi ma Hamzan fitilar ɗakinsa a kunne ta kwana, alamar bai yi bacci ba. Kuma ko sallar asuba bai fita ba yau, a gida yayi a barsa. Na kuma tabbatar duk abin da zai hana Hamza fita masallaci to babba ne, kuma na san kin san komai. Don haka ki buɗe bakin ki ki faɗa min menene yake faruwa da ku." Hidaya ta yi shiru tana hawaye sun sake tsinke mata. Ta sunkuyar da kanta kan cinyoyinta tana kuka. Umma ta yi sakato tana kallonta cikin tashin hankali. Babu yadda bata yi akan Hidaya ta faɗa mata ba, amma Hidaya ta ki. Sai kuka kawai take tana shashsheka. Ganin haka sai Umma ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin Hamza. Tun daga bakin ƙofar take jiyo kamar yana kakarin amai. Da hanzari ta bankaɗa ƙofar ta shiga, yana tsugunne yana ta kakarin aman ya ƙi fitowa sai kaɗan. Saboda babu komai a jikinsa tsawon ranar jiya zuwa daren bai iya cin komai ba tsabar damuwa. Yana jin shigowar Umma ya sauri ya ɗaure bakinsa da fuskarsa ya fito. Tana tsaye tana kallon sa har ya zauna bakin gadonsa a hankali, jikinsa babu ƙwari. Ta bi shi da kallo ta ga kwana ɗaya duk ya zabge, fuska babu walwala. Cikin kulawa ta ce, "Wai ciwon cikin ne ya sa ka amai?" Ya gyaɗa kai yana yamutsa fuska ya magana a hankali. "I Umma, aman ya ki fitowa har ƙirjina ya fara ciwo." Ta yi masa wani kallo sannan ta girgiza kai ta ce, "Kai, ciwon ƙirji Hidaya, ciwon ƙirji, to me yake faruwa haka?" Ya dago kansa da sauri ya kalli Umma, ganin kallon da take masa ya saurin sunkuyar da kansa ƙasa. Lamshe idanuwansa ya kafin ya ce, "Umma, ainihin yunƙurin amai ne ya saka ƙirji na ciwo, ita kuma aikin san ciwon ƙirjinta yana da nasaba da larurar ta tunda ba yau ta fara yi ba." Umma ta yi murmushin takaici ta ce, "Hamza." Ya dago kansa a hankali yana amsawa, "Na'am Umma na." Ta nemi wata kujera da ke gefe ta zauna, sannan ta mai da hankalinta kansa tana dubansa ta fara magana. "Jiya lafiyar Allah ka ɗauki Hidaya kuka tafi Abuja tare. A maimakon na ga kun dawo cikin murna da farin ciki sai na ga akasin hakan. Kun dawo cikin damuwa. Hamza, jiya Hidaya bata yi bacci ba, kwana tai tana kuka. Kai ma kuma na ga alamun baka yi baccin ba domin ko sallar asuba baka fita ba. Ina son sanin me ke faruwa, na tambayi Hidaya ta ki sanar da ni komai sai kuka. Tilas kai ka sanar da ni, idan ba haka ba ranka zai yi mummunan ɓaci. Me ka yi wa Hidaya? Shin ko ka cutar da marainiyar Allah ne?" A rikice Hamza ya ɗago kansa jin maganar Umma, kawai sai ya zame ƙasa ya rarrafo gabanta. Ya kama hannuwanta ya riƙe idanuwansa a kanta cike da rauni ya fara magana. "Umma, aikin fi kowa sanin halina tun da ke kika haife ni. Kin sani a duniya babu wani da zai cuci Hidaya ina kallo na bar shi, balle ni na cuce ta. Wallahi Umma, da ina da hali ko sauro ba zan bari ya ciji Hidaya ba. Ni ɗin garkuwar Hidaya ne, kin sani." Idanuwanta a kansa ta ce, "Ina sani, to amma ina son sanin menene makasudin kukanta. Menene ya saka ta cikin wannan halin?" Ya rantsa idanu sai ya ga gare ya faɗa wa Umma gaskiya kawai. Shi yasa ya kasa da kai yayi magana cikin rawar murya. "Mun fara kewar rabuwa da juna ne Umma, saboda a jiya da muka je Abuja, Khalil ya bayyana wa Hidaya cewar yana son ta, yana son aurenta. Shine abin da ya saka ta." Ya kasa karasawa saboda yadda ya ga Umma ta zabura kamar wadda ta ga abin tsoro. Ta kura masa idanu cikin fatar hayyaci da gigi cewa ta ce, "So kuma Ibrahim ɗin ne ke son Hidaya? To kai kuma fa ya za ka yi da son da kake mata?" Ta jero masa tambayoyi a hargitse, ya sunkuyar da kai yana ƙoƙarin mai da hawayensa da ke son fitowa, ya girgiza kai ya ce, "Ai ni Umma ban taɓa furtawa cewar ina son ta da aure ba. Ban ji hakan a zuciyata ba, Hidaya matsayin ƙanwata na ɗauke ta." Cikin fushi da ƙunar rai Umma ta ce, "Ni za ka yi wa ƙarya Hamza?" Yi saurin girgiza kai yana riƙo hannunta a kiɗime ya ce, "A'a, ki yi haƙuri Umma." Ta fisge hannunta ta miƙe tsaye tana kallonsa fuska babu walwala ta ce, "Kai zan ba wa haƙuri Hamza, domin ka tafka kuskuren da za ka yi da na sani.
Kana son abu ka kasa yardar wa kanka hakan. Kar ka bari wani ya riga ka furtawa. Wani ma har wanda ba za ka iya hana shi komai ba. Kowa ya kalle ka ya san kana son Hidaya. Haka duk wanda ya dubi yarinyar nan ya san tana son ka. Amma shi ne kake son cutar da zukatanku. Shikenan, aikin gama ya gama, domin ko ni ba zan iya hana Khalil Hidaya ba, domin ba ni da hujjar hakan. Duk wasu abubuwa da na dinga yi a kwanakin nan domin ku nake yi. Ina so ne ku bayyana wa juna kuna son junanku. A maimakon hakan sai kuka juya baya kuka yi nauyin baki, musamman kai da ka kasance namiji. Kai ne mai laifin Hamza, ina cike da bakin cikin ba kai zaka auri Hidaya ba, domin a yanzu ba ni da wani buri da ya wuce hakan. Kai ne ka fi kowa sanin Hidaya, kai ne ka rene ta, kai ka san halayenta, Hidaya tarbiyyar ka ce, kai mahaifiyarta ta danka wa amanarta, kai ne wanda baka gajiyawa da ita idan larurarta ta tashi. Kai ne wanda zaka iya yarda ka rasa komai don ka tallafi rayuwarta. Kai ne wanda zaka zauna da ita ba tare da kayi mata gorin wani abin ba. Me yasa hankalinka ya gushe har ka kasa gane hakan, Hamza? Wani namiji ne kake tunanin zai iya yi wa Hidaya duk waɗannan abubuwan da na lissafa? Na yarda Ibrahim mutumin kirki ne, mai imani da tausayi ne, amma mahaifinsa kuma fa? Kana tunanin Hidaya ba za ta samu ƙalubale da shi ba ko danginsa? Ka dawo cikin hankalinka Hamza, lalle ka tafka babban kuskure wanda ba zai gyaru ba. Kawai sai Hamza ya fashe da kuka, maganganun Umma sun ƙara ɗaga masa hankali. Wata gingimemiyar soyayyar Hidaya ta taso masa, ƙoƙarin dannewa yake amma ya kasa. Ya matsa ya runguma kafafuwan Umma yana wani irin kuka na tashin hankali. Cikin wata iriyar murya ya ce, Umma na ƙaddara ce, Umma na jarabawa ce, na shiga uku, ya zan yi Umma na? Hawaye ya ratso ta idanuwan Umma, wani mungun tausayin Hamza ya rufe ta. Ganin yadda maganganunta suka ruɗa shi, ita kuma ta yi su ne domin ya gane kuskuren da ya tafka, ba wai don ta tayar masa da hankali ba. Duk da ta san haka Allah ya kaddara, komai nufi ne na Allah, amma tabbas da sakacin Hamza, kenan akwai yiwuwar ta zauna ta taushi zuciyarsa saboda kada dukan ya yi masa yawa. Zama ta yayin da ta tashi ta rigo hannuwansa ta duba na duban yadda yake kuka da hawayen sosai. Sai ta dafa kansa ta sanyaya murya ta ce, tabbas kaddara da jarabawa sun same ka Hamza. To amma ina so ka sake tuna maka cewar shi Allah mai buwaya da ɗaukaka mai hikima ne cikin jarabawarsa ga bayinsa da abin da yake jarabtar su da shi. Yakan jarabci bayinsa da wani lokacin abin farin ciki, wani lokacin kuma da akasin haka. Ni yanzu babu abin da zan hore ka da shi sai haƙuri, ka yi haƙuri Hamza, kuma ka ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda masifar da ta same ka. Domin Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu haƙuri bishara cikin suratul Baqara. Ka yi haƙuri Hamza, sannan ka ambaci wannan ayar, Allah zai sauƙaƙa maka, sannan ya musanya maka da mafi alkhairi a rayuwarka. Sai Hamza ya matsa ya kwantar da kansa akan cinyar ummansa. Hawayensa na sauka suna jika jikinta, da wata irin murya yake ta nanata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dinga faɗar ta sau ba adadi yana kuka, yayin da Umma take shafa kansa tana hawayen tausayinsa. Umma ta jima tana rarrashin Hamza a ɗakinsa, wanda yake cikin tashin hankali da tsananin kuka. Kamar ba zai bari ba, da ƙyar ya shiru saboda yadda zuciyarsa ta fara sanyi a bisa inna lillahi da ya dinga karantawa. Tabbas ƙaddararsa ce ta zo, jarabawarsa ce ta zo. Idan yana son ya cinye ta kuma dole sai ya yi haƙuri akan duk wata ƙaddara da ta same shi, mummuna ko kyakkyawa, tunda Allah da kansa yake faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma. Ayoyin da Umma ta karanta masa da waɗanda suka zo zuciyarsa a yanzu sun isa su sa ya gane cewar haƙuri da wannan ƙaddarar da ta same shi tilas ne idan har yana so ya cinye jarabawarsa. Hakanan Allah ya gani bai so kansa akan ɗan uwansa abokinsa Khalil ba. Ya tabbatar sakamako mai kyau zai iske shi wata rana. Shi yasa ya ji ƙarfin imani da ƙaddara ya shige shi. Umma ta bar ɗakinsa cike da tausayinsa ta koma ɗakinta ta tarar da Hidaya har bacci ya kwashe ta akan daddumar da ta yi sallah. Hawayen da ta zubar duk ya bushe akan kyakkyawar fuskarta. Sai Umma ta ji tausayinta ya cika zuciyarta. Ta san baccin da bata samu jiya da daddare ba take ramawa. Shi yasa bata yi yunkurin tashin ta ba, ta bar ta ta ci gaba da baccin ta kawai. Har wajen misalin ƙarfe 10 na safe Hidaya na bacci. Tuni Umma ta gama aikace aikacenta ta yi breakfast wanda ta ɗauka da kanta ta kai wa Hamza har ɗakinsa.
Ta tarar da shi yana karatun Alƙur'ani cikin kamala da natsuwa, sai ta ji daɗi a ranta. Bata bar ɗakin ba kuma sai da ta saka shi a gaba ya ci abincin, duk da ta lura cusawa kawai yake ba don yana masa daɗi ba. Sai lokacin Umma ke tambayar sa yaya jikin nasa, ko za su je asibiti ne a duba shi. Nan ya tabbatar mata ba ma sai sun je asibiti ba, da sauƙi. Har ma yake tambayar ta jikin Hidaya. Ta tabbatar masa Hidayan har zuwa lokacin bacci take yi. Sai ya ɗan yi murmushi kawai ya sunkuyar da kansa ƙasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata, tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura yadda kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi. Magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya harka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi gashi. Cikin kwalbar gace nake sa maka shi. Ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani. Wanga ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji. Kak! Sauran bayani ma ba ni gayin shi. Don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne kuma yadda kuka gane shi haka yake. Insha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.